Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda ke zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye a kan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Caliphate FM da ke Sokoto, sai Nagari FM da ke birnin Kebbi, da Bayero FM da ke birnin Yawuri, har ma da Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, ma tare da TPL Abubakar Sadiq Ahmad, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. A kusa da shi kuma akwai Muhammad Suleiman Tola, wanda tsohon babban edita ne na kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN. Sai kuma Ɗahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Yau a cikin shirin kuwa za mu fara ne da duba wato maganar da ta fito daga ɓangaren rundunar sojan Najeriya, wanda ce ta samu wasu ƙananan hafsoshin soji 16 da laifi na kitsa yunkurin kitsa juyin mulki a Najeriya tun a shekara ta 2025 da ta gabata, wanda a yanzu haka za su fuskanci shari'a. Sa'an rundunar sojan Najeriya ta ce ta kuma samu nasara wajen hallaka wasu 'yan ta'adda da dama, tare kuma da kame wasu 'yan ta'adda kimanin sama da 100 a cikin sati guda ɗaya kacal da ya gabata daga ranar 19 zuwa 25 ga watan Janairu. Ita kuwa hukumar nan da ke yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce ta samu nasara wajen kame wata 'yar asalin ƙasar Brazil ɗauke da miyagun ƙwayoyi, wato darajar su ta kai kimanin naira biliyan 3, wanda yanzu haka dai tana fuskantar tuhuma. To kamun tsunduma cikin shirin, anan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar tamu take magana a yau.
Inda juyin mulki a Najeriya ya fara kuwa tun bayan samun 'yancin kai, inda sojoji suka mamaye siyasa ta hanyar amfani da ƙarfin tuwo domin hamɓarar da gwamnatocin siyasa. Manyan juyin mulki dai da aka rinka fuskanta a Najeriya ya fara ne tun a watan Janairu na 1965, inda Mejo Kaduna Nzeogwu ya jagoranci juyin mulki na farko, wanda kuma ya kawo ƙarshen jamhuriya ta farko a watan Yuli na 1966, inda kuma daga baya aka yi juyin mulki na ramuwar gayya, wanda kuma ya kawo ƙarshen mulkin Yakubu Gowon, inda 1975 aka hamɓarar da Janar Gowon yayin kuma da yake ƙasar waje, inda Janar Murtala Muhammad ya karɓi mulki. Sai dai a 1976 ne juyin mulki na Dimka, wanda kuma ya yi sanadiyar kisan Janar Murtala Muhammad, wanda hakan dai ya kai ga rantsar da Olusegun Obasanjo, inda 1983 sojoji ƙarƙashin Muhammadu Buhari suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Shehu Shagari a jamhuriya ta biyu. A 1985 Ibrahim Badamasi Babangida ya hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wani juyin mulki da aka yi, inda kuwa 1990 ne wani yunkurin juyin mulki da aka yi ƙarƙashin jagorancin Gideon Orkar a ranar 22 ga watan Afrilu, inda aka yi yunkurin hamɓarar da gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida bayan da aka kori wasu daga cikin jihohin Arewa, inda kuma 1993 ne Janar Sani Abacha ya karɓi mulki bayan korar gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan. Wannan juyin mulki dai sun jefa Najeriya cikin dogon lokaci na mulkin soja kafin dawowa ta farkin dimokuraɗiyya 1999. Tun kuwa bayan dawowar tsarin tafarkin dimokuraɗiyya ne Najeriya ta samu sa'ida daga irin juyin mulki da aka dinga yawan fuskanta a zamanin mulkin soji. Sai kuma kwatsam a watan Oktoba na shekarar da ta gabata aka tsinci kai a cikin wani yanayi ana yunkurin juyin mulki domin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Duk da cewa an ta samun saɓani, inda wasu suke gasgata, wasu kuma suka ringa musantawa, inda aka zargi wasu ƙananan hafsoshin soji 16 da laifin yunkurin kifar da gwamnatin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a watan Oktoba na 2025. Cikin kuwa wata sanarwa, rundunar sojin ta ƙasar nan ta ce sojoji tare kuma da ƙaddamar da bincike sun gano cewa Wasu sojoji sun yi wannan yunkuri ne, inda kuma za su fuskanci bincike har a kai ga ladabtar da su. A yanzu haka dai hedikwatar tsaron Najeriya ta ce yanzu kuwa ta kammala bincike, inda kuma da dama daga cikin sojojin da aka tsare su an tabbatar da cewa sun yi yunkurin wannan juyin mulki. Wani abu kuma da rundunar sojin ƙasar ta ce ya saba wa ƙa'idoji na aikin soji da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya. Rundunar sojin ƙasar nan dai ta ce nan gaba za a gurfanar da jami'an a gaban kotun soji domin a yi musu hukunci akan irin laifukan da aka tabbatar da cewa sun aikata. A shekarun baya-baya dai an rinka samun zarge-zarge ne na yunkurin juyin mulki a Najeriya sakamakon tashe-tashen hankula da kuma rigingimu na matsin rayuwa, zargin dai da sojoji suka daɗe suna musantawa. Wani dai 'yan Najeriya suna ci gaba da yin kira da dukkanin ɓangarori na gwamnati da su haye haikan da kuma yin abubuwan da ya kamata domin kuɓutar da Najeriya daga cikin fadawa ƙangin juyin mulki.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin matakin da gwamnati take shirin ɗauka akan wasu da ake zargin su da laifin kitsa juyin mulki a Najeriya a shekara ta 2025 da ta gabata.
Wato abun ya ɗora mana kai a Najeriya, kuma ya ɗora mun kai cewa a shekarar da ya gabata an ce ba wani juyin mulki. Kenan kuma mun shigo kuma a yau aka ce kuma ana zargin mutane, wadansu sojoji da juyin mulki. And muke buƙata shine cewa ya adalci. Adalci muke so kawai, ya adalci a wanda aka zarge su a yi musu shari'a na gari. Magana kenan, shari'a na gari muke so, a yi musu adalci kawai. Domin an ce wai shekarar da ya gabata ba wani juyin mulki. Yau kuma mun tashi da safe aka ce kuma akwai juyin mulki. Kaga wani ɗan saɓani kuma za musu shari'a. And za kuma magana shine cewa a yi musu adalci kawai. Adalci daidai da shari'a na sojoji kuma daidai kuma da shari'a na Najeriya, magana kenan.
Yawwa, to ni dai da farko abin da zan ce, da yake ba a cikin system ɗin nake ba, ina ƙoƙarin idan aka tashi yin shari'a a ciki a yi adalci. Sannan kuma ni shawari da zan bayar kamar ga hukumomi, sojoji kenan da entirely the force. Kowa ya tsaya a matsayinsa, shugaba, kowa ya riƙe matsayinsa kuma kowa ya tsaya a kan matsayin shi. Sabida sojoji suna under shugaba ne. Bai kamata a ce har sojoji suna da wannan ƙimar da tunani su ce za su ma shugabansu juyin mulki ba. Hakan yana rashin ci gaban ƙasa yake kawowa. Ni ina ga shawarina da zan bayar kenan, in aka tashi yin shari'a a duba lamarin sosai sosai, a yi adalci akan wannan abu.
Gaskiya ni ra'ayina akan wannan maganan guda ɗaya ne. Me ra'ayina? Saboda ya kamata a yi bincike sosai kafin a zartar da duk hukuncin da ya kamata a yi musu. Saboda mu 'yan Najeriya da farko ai an nuna mana cewa ba ma juyin mulki ba ne aka yi. Saboda haka daga baya ne muke jin jita-jitan cewa juyin mulki ne. To kaga ya kamata in aka yi bincike aka tabbatar da abin gaskiya ne, to ya kamata ko da za a yi musu hukunci, to ya kamata da Allah a ɗan sassauta saboda yanayin harkan da yanayin tsaro da ake ciki a Najeriya. Abin da nake tunanin ya kamata kenan a yi.
To madalla, yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To Tifiyal, bari mu fara da batun wannan juyin mulki da aka dinga raɗaɗin cewa kamar an yi ko kuma aka tun a lokacin da an ta samun maganganu saɓanin kalamai daban-daban, wanda rundunar sojan Najeriya tana ganin kamar an yi abin, wasu kuma suna ganin kamar ba a yi ba. Sai kasance dai a wannan abu har sanadiyar aka soke wasu da kan mukamansu, kuma aka dinga ɗauko wasu matakai na wasu canje-canje da sauransu. To a yanzu haka dai ita da kanta rundunar sojan Najeriya tabbatar da cewa wannan abu ya auku tun a shekarar 2025, wato watan Oktoba. Kuma waɗanda ake zargi din, wato ƙananan hafsan soji da kuma wasu manyan hafsoshi waɗansu su 16 ake magana, a yanzu da dama za su fuskanci duk wata tuhuma ta kama ko kuma ce duk wani hukunci da ya kamata. Saboda haka me ka fahimta game da wannan al'amari da ya faru da kuma ya ɗauki lokaci sai yanzu aka tabbatar da shi?
Da farko ina son na mana matashiya da cewar abin da ya shafi juyin mulki ko yanayin aukuwarta da kuma sa'arta da rashin sa'arta aba ce wadda Ke faruwa cikin daga wurin sojoji a ta yadda suka ta'allaka da wato mulkin farar hular, la'alla akan farar hula ne, amma in soja ne zuwa soje yana da tsarinsa da yake faruwa, wadda in ya zo amma da ganga ko kuma a maka da tsarin wato a doke ka ba tare da wani naka ba, ko a yi amfani da wani naka a sauke ka, yadda aka sani kenan. Amma wannan abin da ya sa abin bai yi armashi fiye da yadda ake ba, sai yanzu nan aka zo ana inganta labarin koko suna tabbatar da haka. Dan dama akwai abubuwan da suka faru wanda ya shafi wato saukar da shi ministan tsaro, kan menene faru da taune-taunen da aka ta yi a kafin abin ya wakanarsa, da kuma munanan wa'yansu lamarar da suka shafi tsaro a ƙasan da ya fara nuna alaman cewar har aka ji kishin cewar akwai abin da ya so ya gudana da ya shafi wato ita ma wato fadar gwamnati kenan, wato ita Aso wato Villa. Wa'annan duka kishin kishin ya ma bayyana a gari, mutane sun tsorata, an kakkafa sojoji a mashigar garin nan fiye da yadda kake tsammani. Tun daga Satumba aka fara wannan kishin kishin. Ɗaya daga cikin waɗansu abubuwan da ya sa canje-canjen nan ya tabbata da kuma aka fara bincike, abin da ya ɗau wata 3 zuwa 2 zuwa 3 wurin bayyana waɗannan koko gamsuwa cewar wa'annan hafsoshin soja da ƙananun wanda su ne aka sa su aiwatar da ƙazaman aikin da wanda suka zauna suna jiran in abin ya tabbata su zama su ne ke kai. Abu ne wanda ba za a fito kai tsaye a ce an yi court martialing nasu ba, sai an yi bincike an tabbatar da wa'annan zarge-zargen da ake yi. To shi ne abin da yanzu ya fito har suke iya faɗi. Sa'annan dama in hakan ma bai faru ba, mutane za su zo su sani menene dalilin wanda aka saukar da shi a shi shugaban rundunar sojoji, aka da aka ce ka zo ka karɓa harkar tsaro, waɗanda suke kai kuma aka ce ku ku dakata. Aba ce wadda take da wannan boyayyen lamari. To ita ce abin da ta faru. Kuma ko da yanzu na aka faɗin cewa za a yi court martial ɗinsu, har yanzu tana da fuskar da ba a yi nisan da yadda ake son a tafi ba, saboda bayan da za a yi kana demokradiyya kasa ije soja akan hanya ma na farko wata kasawa ne na mulkin demokradiyya. Don duk sadda demokradiyya ta kafu, ɗan sanda ya wadatar a gan shi a fili, soja mayar da su ake bayan gari, domin duk yadda ka ije hafsan soja kusa da yadda mulkin demokradiyya yake, babu abin da ya fi farin wannan mulkin juyin mulki faruwa. Don ba ka manta yadda juyin mulkin faruwa na Shehu Shagari ya faru da Janar Buhari, yadda aka yi aka ɗauka daga Dodon Bara aka kawo shi har gurin Keffi aka ɓoye shi kafin aka aiwatar. Yanayin abin da ke haifar da zumuntan alaƙar soja da demokradiyya in ta faru ta ba da tsaro a bayan fagen ƙasa, amma duk sanda ka kawo ta cikin tsundum cikin siyasa yadda take faruwa, kamar irin waɗansu abubuwan da ya faru kwanakin baya game tsakanin Wike da wannan hafsar soja, abu ne wadda ke nuna alaman demokradiyya ta samu raunani sosai a kan irin wannan yanayin da sojojin sun ɗauru a wannan yanayin ma yana iya haifar da wannan irin tarzoma a kawo abin da zai iya kawo juyin mulki. Domin shi a matsayin minista yana wakiltar Abuja, shugaban ƙasa ne Abuja. So in har ya iya sa aka iya ƙasar da shi a wannan yanayin da wani sojan da bai kai wani abin da ya kai ba, to kana iya sanin cewa in aka zauna aka bar tsarin a yadda yake a kulle zai iya haifar da abin da ya haifar. Sa'annan kamar abin da ya sa ya ɗau lokaci, duk da an ji kishin kishin yanzu nan ake tabbatar cewa lallai an yi yunƙurin faruwan haka ne. Ai sai da abin da ya faru muka san cewar Dimka yana ɗaya daga cikin wanda ya kashe Murtala Muhammad.
To amma Muhammad, kana ganin yanayin yadda a yanzu haka rundunar sojan ta fito karara tunda cewa lallai wayannan mutane da aka daɗe ana bincike ko kuma ke zargin sun yanzu wani laifin da ake ta zargin sun aikata, wanda ke da farko kuma an musanta wannan abu, sai ya kasance kamar ana so a ɓoye abin ne ko kuma wani abu da makamancin haka. Saboda haka yanzu kana ganin me 'yan Najeriya za su fahimta a game da tunanin da ake ana ganin kamar juyin mulki a Najeriya ya zama kamar tsohon abu?
To, Malam Aminu, abin da zan fara faɗi a nan shine Borno ba ta rabu da Ƙalaye ba.
Sannan kuma da farko abin da hukumomi da gwamnati da jami'an tsaro da kuma hukumomin sojoji suka so su yi ko suka yi ya shuka shakku a zukatan 'yan ƙasa da duniya gaba ɗaya. Ana cewa an yi, ana zargi, ana cewa ba a yi ba. Suka zo suka janye, suka ce a'a, ba komai. Abu na lafawa sai ga rahotanni na fitowa cewa tabbas tabbas waɗannan da ake zargi da wannan juyin mulki sun yi aikata laifin. Sai kuma gashi wannan cikin kwana biyun nan kuma aka waye gari da tabbacin cewa lallai wannan abun ya faru. To kaga irin wannan abu idan yana faruwa a gwamnatance da kuma ta ɓangaren tsaro, ana jefa shakku, rashin aminci da yadda a zukatan talakawa. To amma su wataƙila a nasu fahimtan, wancan farko da abin ya taso suka yi ƙoƙarin dannewa, su rufa a danne, a ce a'a, babu wani kama abu kama haka, don a kwantar da hankalin mutane na ƙasa da kuma abokaninmu da muke mu'amala da su na sassan duniya. To amma abun ba nan yake ba. Wai shin idan ana maganan juyin mulki, haka nan kawai za a wayi gari a ce mutum biyu, uku, 15, 16 sun haɗa kansu sun ce za su juyin mulki? Abun ya wuce nan. Ya wuce nan. Dalili shine kamun a ce an yi maganan juyin mulki, dole ne duka hukumomin nan na tsaro sai fa sun ba da haɗin kai. Idan kuma da ƙarfin tuwo ake son a yi, ɓangaren soja guda ba su isa su yi ba. In ka dubi cikin sunayen nan guda 16 da aka bayar, ɗaya ne daga sojan sama, ɗaya daga sojan ruwa, sauran duka 'yan artillery ne. To idan ka duba, yaya za a ce gungun mutane sashe guda za su iya yin juyin mulki har su yi nasara? Zai wahala. Na biyu, kamun a ce an yi juyin mulki, to dole ne akwai rariya daga fadan shugaban ƙasa da kuma hukumomin tsaro na ƙasa. Yanzu idan aka ce an yi juyin mulki, yaya aka yi aka samu shigan fada? Domin me sai ya ɗauke su tsawon lokaci suna sintiri, suna tara bayanai, suna naɗewa, su san ina ne nan ƙofan yake, wannan wuri ina yake. That is idan ana son a yi shi ne na jini. Amma idan ana so ne a yi shi cikin salum alum, to dole sai an samu haɗin kan wannan duka sauran hukumomi da jami'an tsaro. To amma bisa ga wannan sunaye da muka gani aka bayyana, aka ce kuma su fuskanci kotun soja, to lalle lalle akwai sauran bincike a gaban hukumomi. Dalili shine akasarinsu gaba ɗaya suna Brigade of Guards. Kaga kuwa zai wahala a ce sun yi juyin mulki har su yi nasara, sauran sassan ƙasa fa? Na biyu, yaya aka yi aka samu shiga har ƙofa da aka samu mabuɗi ko rariya a fadan shugaban ƙasa? Shin 'yan kwangila da suke kula da gidan ne villan aka samu ƙofa, ko kuma a'a, cikin jami'an tsaron ne suka daddasa yaransu da a turanci ake cewa an yi compromising, irin yadda aka Amerika ta yi da wannan shugaban ƙasan? Ka ga ai jami'an tsaronsa na jikinsa su aka yi amfani da su aka samu ɗauke shi daga ƙasan. To irin waɗannan abubuwan idan suna faruwa, sai a koma kuma a duba me ke haddasa shi, me yake sa har jami'an tsaro ko sojoji su yunƙuro ko su ce za su yi juyin mulki. Akwai dalilai da dama. Wasu daga ciki shine wanda 'yan siyasa ke ingiza su. Wasu daga ciki shine wanda 'yan ƙasa kansu talakawa ke ingiza su. Wani daga ciki shine wanda su da kansu suna zama discontent the system, ba su gamsu ba da abin da ake yi, ko a mulki ko a siyasa ko kuma maganar tattalin arzikin ƙasa, tunda su ma daga cikin al'umma suke, suna da iyaye, suna da dangi, suna da 'yan uwa. To ashe kenan idan aka duba me yake sawa a ce an yi juyin mulki, to ya kamata a ce gwamnati ta haska wa'annan wuraren ta yi maganin su. Daga ciki akwai maganan welfare na su kansu jami'an tsaro.
Idan ba su gamsu ba, wataƙila ko maganan albashi, ko maganan pension, ko maganan ƙarin girma, ko gashi nan dai abubuwa daban-daban, ko kuma maganan training. To kaga idan wa'annan abubuwan suka taru suka taru, shine ke fashewa har a samu wasu daga ciki su ce, a to dai haka ne, gara mu gyara musu zama.
To amma Ɗahiru, kusan wannan al'amari dai tun da ya faru ɗin, 'yan Najeriya suka kasa kunne su ji shin menene zai fito a ƙarshe. To a yanzu dai a ƙarshen ga abin da ya fito. Kuma tun da farko suna ganin ma kamar bita da ƙulli ne da ake ma wasu, kila ba maki abu ne wasu ne ake su ba a so ba kai wani matsayi, wasu kuma ana ganin kamar ma dai ya shafi akwai abubuwa da dama aka ta faɗi. Saboda haka yanzu kana ganin menene wanda ya rage ita wannan kotun ta soji za ta yi, wanda ke a ƙarshe waɗanda suke zaton bita da kulle ne, waɗanda kuma suke tunanin cewa hakan zai iya faruwa, ya kasance a mafi akasarin 'yan Najeriya sun gamsu da irin binciken da aka yi da kuma a hukuncin da aka yanke?
Na farko dai, Malam Aminu, hakkin bincike ba na 'yan Najeriya ba ne, na hukumomi ne, musamman ita hukumar soja da suna da tsari wadda kuma wato kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba su dama su yi bincike, musamman cewa bincike irin na cikin gida. Suna da hukuma wato DIA, Defense Intelligence Agency, wadda hukuma ne na bincike, kuma yawanci bincike na cikin gida game da kake da DSS, NIA, su ma soja suna da wannan ɓangaren. Abu na biyu kuma, kamar da TPL ya faɗa da sauransu, cewa akwai abin da ake kira court martial, su ma suna da kotu na cikin gida. Kotu na kusan shi ma tsarin kotu waton da farar hula take zuwa, haka su ma suke. Za ka je kana da lauyan da zai kare ka, kuma idan ma ka baka gamsu da hukuncin da aka ma ba, ana iya ɗaukaka ƙara ita su kotun soja. To ba a nan ba ne gizo yake saƙa, Malam Aminu. Ni hankali na tafi lokacin da aka fara raɗe-raɗi, musamman jaridar Sahara da ta fara fitarwa cewa akwai yunƙuri na juyin mulki, kuma an kama wasu sojojin Najeriya cewa suna hannu. A wannan lokaci, Malam Aminu, abubuwa guda biyu uku suka fito, wadda kuma a matsayinmu na 'yan jarida muka yi dubi, muka kuma bayani yadda misali cewa ɗan Najeriya zai gani kuma zai fahimci abin da yake faruwa a Najeriya. Cewa na farko dai, lokacin da ake gab da za a yi biki waton na 1st October, aka zo aka samu raɗe-raɗen cewa akwai yunƙuri na juyin mulki. Sai muka tsinci cewa yadda aka saba yin bikin, Malam Aminu, ba haka aka yi shi. Kaga akwai wani abu a ciki. Ana cikin wannan yanayin, Malam Aminu, aka zo aka ce tsohon gwamnan Bayelsa, wato Timipre Sylva, sojoji sun kai samame a gidansa nan Abuja da gidansa na Bayelsa a Yenagoa. An je kuma har ma an kama ƙaninsa, kuma jaridu suka ƙara bincike suka ba da rahoton cewa wannan yunƙuri da aka yi na ko kuma sumame da aka kai yana da nasaba da cewa juyin mulkin da aka wato yunƙuri a Najeriya. Har ma aka zargi cewa shi wannan tsohon gwamnan ya tsallaka ƙasashen ƙetare, ya gudu baya Najeriya. Ana cikin wannan yanayin, game da TPL ya faɗa, aka zo aka sake yin garan bawul waton shugabanci na tsaro na Najeriya, waton hafsoshin sojojin Najeriya, aka zo aka yi ran 24. Kuma lokacin da aka fara zargin kuɗin nan ya yi tsamari ko juyin mulki, ran 4 ga wata ne. To a duka waɗannan abubuwan, Malam Aminu, suka faru, ni a nan na zauna na ce waton wannan abin zargin da ake akwai ƙanshin gaskiya. Walau wannan abin ya tabbata cewa ya faru, an yi yunƙuri, walau kuma wani abu ya faru a cikin waton abin nan na soja, wanda gidan soja sai suka fito suka yi magana lokacin Tukur Gusau mai waton magana da yawun soji, cewa an kama mutane, wato sojoji, amma kama su yana da nasaba da cewa akwai wato wasu da aka ƙara wa girma da 'yan canje-canje da aka yi, wanda akwai wasu wanda ba su ji daɗi ba suka yi bore da sauransu, kuma a tsari na aikin soja bai kamata su yi bore ko kuma su yi wasu maganganu ba, saboda haka an kama su, za a yi wannan binciken. Malam Aminu, magana ta fito. Ana wannan magana yanzu aka zo aka tabbatar cewa an tabbatar cewa akwai yunƙurin juyin mulki, an kuma fidda sunaye ta gurare da yawa, duk da maganar da soja ta yi bata bayyana sunayen ba, amma jarida irin ta Daily Trust, irin ta Premium Times sun yi bincike nasu na ƙwaƙwaf kuma sun fito da sunaye.
Malam Aminu, na duba sunayen nan, sunayen mutum 16. Mutum 16n nan, mutum ɗaya ne, wannan Lieutenant SS Felix, wanda shi ne ba a faɗi cewa daga wata jiha ya zo ba. Amma duka mutum 15 ɗin nan 'yan arewacin Najeriya. So ka aje wannan a gefe, Malam Aminu. Kamar yadda Mohammed Tolo ya yi magana, meye ne yake sa tukunna ake ma yunƙurin juyin mulki tukunna? Me yasa muka tsinci kanmu a cikin cewa ana raɗe-raɗe cewa za a yi juyin mulki? Malam Aminu, demokaradiyya muke. Demokaradiyyar nan kamar abin da Bature yake kira social contract ne. 'Yan ƙasa ne suka yarda cewa mun zaɓi Malam Aminu ya je mana shugabanci. Malam Aminu ya alƙawari zai mana kaza. Ci cewa 'yan siyasar Najeriya, musamman gwamnati mai ci, cewa alƙawuran da ta yi mutanen Najeriya, wato wannan alƙawuran ta cika, da har mutanen Najeriya samu wato nutsuwa cewa da gwamnati ko demokaradiyya. Abin da yake kawo juyin mulki, Malam Aminu, musamman a nahiyar Afirka, za ka samu na farko mutum ya zo kaka da kakanni shine shugaban ƙasa, ya yi ya ba wa ɗan uwansa, wato abin da Bature yake kira sit tight syndrome. Mun gani yanzu a Kamaru, muna gani a ƙasashe, ka ga mutum ana tura shi ma ya fara ma losing memory, wato ƙwaƙwalwarsa ta fara, wato baya gane abubuwa, amma har yanzu shine za a ba ma shugabanci saboda wasu suna bora. Abu na biyu, Malam Aminu, ya zama talakan ƙasa yana cikin matsi, yana cikin kunci, shugabanni suna yalwa, suna jin daɗi. Za ka samu 'ya'yansu suna karatuttuka a ƙasashen waje, 'ya'yan talaka a Najeriya za ka samu ba a karatu, ajujuwa ba su da kyau da sauransu, babu abincin da mutane za su ci, ana kuka. Waɗannan abubuwan yakan sa talaka ya ji cewa rashin gamsuwa wato da shugabanci, musamman irin shugabanci na demokaradiyya. Malam Aminu, na ƙara cewa kamar da TPL ya faɗa cewa demokaradiyya ce za a ɗauki soja a mai da shi bariki. Soja babu wani alama akwai yaƙi ko na abu, amma Najeriya sojoji sun shigo cikin demokaradiyyar nan kan sai wani lokaci in ka duba a fiska ta hankali sai ka ga cewa demokaradiyyar ne muke ko mulkin soja muke, saboda abun an zo an gama shi guda biyu. Sojojin nan sun san daɗi yanzu, sun san yanayin mulki da sauransu. Da yawa ma, Malam Aminu, an kama sojoji da zarge-zargen hannunsu dumu-dumu, walau cin kuɗin makamai, walau karɓan kuɗi a gun 'yan siyasa da sauransu. Malam Aminu, mun yi gwamnati a Najeriya da cewa an ɗauki ma kuɗin makamai ne ake zargin cewa an ɗauka an je an yi waton yaƙin neman zaɓe da su. Malam Aminu, waɗannan abubuwa da yawa su suke kawo cewa a zo a yi juyin mulki ko kuma talaka ya ji cewa bai gamsu da demokaradiyya ba. Malam Aminu, abu na gaba shine cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawan nan ya shiga kotunan mu, cewa yanzu misali cewa mutum ɗan talakan Najeriya yana ma shakkan ya je gaban kotu, yana ga kaman ba za a masa adalci ba. Duk lokacin da mutane, Malam Aminu, suka fahimci haka, za ka samu cewa akwai rashin gamsuwa da waton shugabanci. Sai ka ajiye, Malam Aminu, a Afirka nan yanzu da muke magana, Malam Aminu, kusan ƙasashe bakwai ne a ƙanƙanin lokaci ko a cikin shekara 5 duka aka juya mulki. Idan ka je Mali, an juya sau biyu a cikin wata 9. An yi a Sudan, an yi a Gini, an yi a Burkina Faso, Malam Aminu, an yi a Nijar. So waɗannan abubuwan, akwai bature yake cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka.
To Allah ya sauka, kada bari mu abin nan, kada mu ce mu Najeriya dai kada na ga ɗayar ya ɗau zafi da yawa. To TPL, bari mu je ga batun abin da ya shafi wannan nasarar da rundunar sojan Najeriya ta samu, wanda ce ta hallaka 'yan ta'adda da dama da kuma kame wasu 'yan ta'adda sama da 100, kuma duk a cikin mako ɗaya kacal. Wanda ke wannan ya zo a duk lokacin da 'yan Najeriya dama suke ta faman kokawa, suna cewa batun matsalolin tsaron nan fa kullum cewa ke ana ganin nasara, ana ganin nasara, amma kuma sai masifa ke ƙara gani. To wani ɓangare mutane an hana su zama, muhalli ya gagara, sannan wasu kuma da yawa an kama su suna can a cikin daji ana neman kuɗin fansa, wasu guraren kuma har yanzu kamar ɓangaren Maiduguri ɗin nan ba ana ci gaba da samun tashin bamabamai. Saboda haka kana ganin za a ɗauki wannan nasara da suka samu a matsayin abin a yi tafi?
To, ka san ni kullum aka zo wannan gaban ni ina da sababben shawara, because abin da yake sababben shawara akan lamarin shine mutane dama mun san yawan waɗannan 'yan ta'adda, mun san su nawa ne, mun san wani yanki suke. Me yasa muke murna da abin da ba a ɗauki hanyar gyara ba? A nan kullum aka ɗauki maganan cikin matsalolin da muka tattauna, nakan iya alaƙanta shi da waɗannan. Daɗin sanin ɓarna ya sa ma akan ɗauki ran mutane a kira su akan 'yan ta'adda.
Intelligence gathering a Najeriya ta nuna cewa so da yawa in ana son ma a yi ɓarna, sai a kashe wadda aka kashe, wadda aka kashe aka nuna ma shi ne ɗan ta'adda, shi ka yarda da ɗan ta'adda. An kira nambobi, ya sauwaƙa lamuran nan a yadda ake zargi. Daga ina? Su waye? Me yasa ko aka iya kashe wani, me yasa aka bar su wa'annan suke ɓarna? Tambayoyi ne da ake faɗi da yawa. Na sha faɗi cewar abin da za mu yi murna da kuma farin ciki da irin rahoton shine a yau an tsayar da ta'addanci a ƙasar Katsina. Ba sa nan, an fi ƙarfinsu, ba sa nan. Da fa a Najeriya in ka ji ana maganar ta'addanci, ɓarawon tsayar da kai a bakin hanya ne. A tare itace a ce an tsayar da kai, a kai shi ne ake tunani. Yanzu ba shi ba ne, wanda zai kashe ka, wanda ke garkuwa da kai, wanda shi damuwarsa ya zo ne ya ƙarar da gida ba tare da an yi ba. Malam Aminu, a lokacin da ake maganar magance wa'yansu abu, abin da ke ƙara muni shine tarbiyya ma ya ɓaci fiye da yadda kake tsammani. In mutum ɗan arewa zai iya shiga gida ɗaya ya hallaka gida gaba guda ɗaya. Ta'addancin nan ya ma fara matsowa kusa da mu fiye da yadda take da. To ni an kashe nambobin nan, namban nan kiransu ake, ba duka ake nuna wa mutane har mutane su gamsu cewa an kashe ba.
Wato shaci faɗi ne.
Su nawa ne? In aka ce an kashe, in ana da miliyan 1 aka ce an kashe 100, me aka yi? In su 200, 200,000 ne, aka kashe 100, nawa aka yi? Tsakani da Allah, intelligence report yana cewa in kana son kai countering na wannan irin security challenges ɗin nan, sai ka san percentage da kake dealing per person, per head. Abin nufi shine sai ka san mutane nawa kake da su a zargi, ko da a raketin ne ka iya cewa ka san kimanin ana da 'yan ta'adda a Najeriya kamar 50,000. An kashe 100, sai ka duba a percentage na 50, 50,000 an kashe 100 ne, percentage nawa ne? Percentage 4.5.
Kaga akwai sauran aiki kenan.
So maganan shine in za ka faɗi irin labarin nan, ka faɗe shi da kima akan wanda zai ɗauka. Wani yana iya murna, la'alla in aka kashe wadda suka sani, wadda abin ya shafa, in aka kashe sun san wannan halaka, sun san yadda, sun san kuma me ya faru. Amma in saɓanin hankali yau ka ce an kashe, ka kira ka ce kila cikin 100n nan an kashe 20 a Kankara, abu wanda suke ta'addanci ta Kankara ko wani yanki ta Katsina ko ta Danja. Kuma 'yan can garin suka amince cewa haka ya faru. Kaga ba wadda ke da fargaba an ka faɗi shi ko dan daɗin abin da ya sawwaƙa musu zai faɗi. Amma sha kawai ka faɗi far an kashe mai 100 a ina?
To Muhammad, ina ganin ƙila ba mamaki akwai a buƙatar su a rundunar sojoji maimakon su dinga fitowa suna ba da ƙididdiga cewa sun kashe 'yan ta'adda a guda kaza, sun hallaka wasu, an kama wasu, kuma ba a ganin su ƙuru-ƙuru, wanda yasa wasu ke sa shakku akan wani al'amari. Kana ganin anya lokaci bai ba da ya kamata a ci da cewa ban san ko sha'anin harkar tsaro akwai buƙatar a dinga wasu abubuwan kada a dinga fito da su a fili a sani? Amma dai ina ganin ƙila in akwai wata hanya wanda ke 'yan Najeriya su dinga ganin cewa eh lallai 'yan ta'addan da ake cewa fa ana hallakawa da gaske ne ana hallaka su. Ina ganin za a fi samun ƙwarin gwiwa cewa suna aikin. Sannan su kuma 'yan ta'addan da ake kashewa don su tabbatar da cewa za su tabbatar cewa lallai ana kashe sun kuma da gaske ne. Kila kamar wannan yaƙin ina ganin kamar zai fi sauƙi ko?
To, a Malam Aminu, ka san na sha faɗi a wurare daban-daban da kuma wannan zauren namu. Shin yaƙi ko na ɓoye ne, ko kuma yaƙi ne na zahiri wadda ga gaba da gaba ka san maƙiyinka da shi kake, ko kuma na sunkuru ne wadda baka san ma da wa kake ba, yaushe zai kawo ma hari, yaushe za ka kai mishi? Akwai farfaganda a ciki, akwai kuma na gaskiya. Na sha faɗi, na sha tambayan jami'an tsaro. Idan kuka ce kun kashe mutane kaza, ina shaida? Ina shaida? Su wa'innan 'yan ta'adda idan suka yi ɓarna guda ɗaya don su cimma nasarar burin propagandansu, sai sun sa a yanar gizo. Duk duniya sai sun gani, sun zo gidan Muhammadu sun mishi ta'adi kaza, ga shaida. Ko sojojin ne suka kama suka musu abin da bai dace ba, za su nuna.
Me yasa jami'an tsaronmu na sama da na ƙasa da na ruwa idan suka yi nasara sai dai a rubuta ko a faɗa da baki ba shaida? Lokaci ya yi da za su gaya ma mutane a baza shi kowa ya gani, kamar yadda ka ce idan suka gani jikinsu zai gaya musu cewa kai, wayannan fa da gaske suke. Me yasa wai shin har yanzu ana magana Amerika ta kawo yaƙi a Nijeriya, ta yi kaza, ta yi kaza, har yanzu 'yan ƙasa na tambaya, in banda gonakin mutane da ƙauyuka da suka ɓarnata, ba su ga shaidan 'yan ta'adda da suka kashe ba. Har yanzu ana tambaya ina suke? To irin wayannan abubuwan ya kamata a ce an daina yaudaran kai, a fito fili in an yi nasara a nuna. Ai ba yadda za ku yi ku ce ma mutum kun kashe mutum 10, kun kashe mutum 100, ba ga kai ko guda ɗaya ba. Komin lalaci za a ga shaida, amma kawai kullum magana ɗaya. To wai shin yau an kashe 100, gobe an kashe 50, jibi an kashe 500, ba su ƙarewa ne? Kullum fa kashe su ake, amma ba sa ƙarewa? To lokaci ya yi da za a fita su fito fili, idan sun yi musu naƙasu su nuna wuri kaza, lokaci kaza ga nasarar da aka ci, don 'yan ƙasa su shaida, hankali ya kwanta, su ma can su ji a jikinsu cewa kai, wannan abin fa ya wuce farfaganda, da gaske ake yaƙin nan.
To Ɗahiru, kusan wannan yaƙi da ake da 'yan ta'addan, da yawa wani lokacin 'yan Najeriya sukan shiga shakku. Wasu da ganin cewa shin wato jami'an tsaron nan riba suke ci ko ko faɗuwa suke, ko ko dai raba daidai ake da 'yan ta'addan nan. Saboda haka kai me ka fahimta kai?
Malam Aminu, kullum ni nakan waton yaba su jami'an tsaro saboda hoɓɓasa da suke domin mu mu samu zauna lafiya. A kullum nakan faɗa cewa idan jami'an tsaron nan ba sa aiki ko misali cewa ba sa filin daga, da ni da kai da duk mutumin da yake zaune a nan watakila ba ma nan. To alhamdulillah, amma a kullum kuma shi ɗan adam wato kullum burinsa ƙaruwa yake, musamman irin yanayin da muka tsinci kanmu a Najeriya. Idan muna zaune a nan muna farin ciki, muna ci, muna sha, misali cewa akwai ‘yan uwanmu da suke dazuzzuka, Malam Aminu, kullum a kwanan nan ma an nuna wasu abin nan gungun jama'a wanda suka tsallaka suka tafi ƙasar Nijar, Malam Aminu. Da ‘yan Nijar ne da ‘yan Ghana da suwa suke shigowa Najeriya. Yanzu ‘yan Najeriya ne, Malam Aminu, ake buɗe musu sansanin ‘yan gudun hijira a waton ƙasashe irin su Kamaru, su Nijar da sauransu. Malam Aminu, wannan abun ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda haka idan da akwai zaman lafiyan ko kuma nasarar ta fi watan abin nan da naƙasu da ake da shi, walau wataƙila mutanen nan ba za ma su fita su gudu su je su nemi waton sansani ba. Duk da kwanakin baya na faɗa cewa akwai wani lokacin da muka tsinci kanmu cewa idan kai musulmi ne, idan za ka shiga masallaci sai ana sa ma na'ura ana gwada ka cewa ko misali ka shigo da wani bama-bamai da sauransu. Haka mutumin da zai je coci, abin ya shafi kowa. Tun lokacin mutumin da yake Lagos sai ya ce na dem dem, wato abin da ya shafi arewacin Najeriya ne. Ya zama cewa bom yana tashi a ko'ina a Najeriya, Malam Aminu. Ikko ma bata tsira ba. Ya zama bom yana tashi har a headquarter 'yan sanda a Najeriya, Malam Aminu. To waɗannan abubuwa abu ne ƙalubale wanda walau za mu iya cewa an ɗan samu sauƙin su. Amma maganar gaskiya shine akwai abun da bature kuma wanda suka san harkar tsaro suke cewa dimensions of war, wato yanayi da ake yaƙi. Na farko, Malam Aminu, tun da zamani ya canza, da a ce ma ana yaƙi a waton a ƙasa, a zo a ce ma an fara yaƙi a ruwa, a zo a ce ma an fara yaƙi a sama, wato jirage, sai aka zo duniya ta ci gaba, yanzu akwai yaƙi wato abin da ake sa wannan cyber space. Ka gane, shine za a ce ma yanzu cewa 'yan ta'adda suna amfani da jirage marasa matuƙi da sauransu. Aka zo aka sake samun wani dimension, wani yanayi wanda ake kiran human manipulation, cewa ana waton wasa ko kuma abin nan na hankalin mutane. 'Yan ta'adda, kamar da Muhammad Tolo ya faɗa, cewa za ka zo wani lokaci 'yan Boko Haram ɗin nan su zo suna idi suna waye, ba wanda ya san gurin da suke, amma wannan abin da suke fa suna nuna mutane suna da ƙarfi kuma suna gurin da ba a iso su ba, ko kuma ma kamar sun fi ƙarfin hukuma. Malam Aminu, idan suka zo yau za su yanka mutum ko za su kashe mutum, sai sun fidda shi sun yi bidiyo ana nuna a duniya. Abin da suke so a cibiyar, suna so su ƙara tsoro a zukatan mutane kuma su ƙara nuna wa duniya cewa wato suna da abin da bature ke kira control. Suna da, ban san yadda zan sa shi a Hausa, suna da iko a guraren da suke.
Malam Aminu, mun yi magana satin da ya wuce cewa a Timbuktu Triangle, wajajen da 'yan Boko Haram ɗin nan suka yi amari, mun ce akwai Sambisa, akwai Timbuktu, akwai wannan Mandara Mountain da sauransu. Amma muna ga jami'an tsaronmu suna shiga suna faffasa wuraren. Akwai abin da ya kamata jami'an tsaro su yi, wato wannan amfani da duka dama da ɗan ta'adda zai yi da shi, shine cewa idan an kashe, ku nuna duniya kun kashe ɗan ta'adda ne, damu aikin ku ne. Idan yau kun yi nasara, ku fito duniya ta gani cewa kun yi nasara. Waɗannan abubuwan zai sa mutane natsuwa cewa jami'an tsaronmu suna nasara. Da yawa, Malam Aminu, kamar da na faɗa baya, 'yan ta'adda suna nasara ko ƙarama ce za su fito su yi ta yaɗa da sauransu. To dole ne hukumominmu su ma su fi irin wannan sahun, duk da ana yi ana iya ƙoƙari ba da ya kamata cewa wannan abin su bashi muhimmanci cewa 'yan Najeriya su ƙara gamsuwa cewa jami'an nan suna nasara. Kamar yadda na faɗa daga farko, muna kullum musu addu'a, muna musu fatan nasara, domin nasarar su ita ne nasarar Najeriya, nasarar su ita ne nasarar ni da kai mu zauna lafiya. To dole zai zama abu ne da ya shafe mu kai tsaye, dole zai zama abu ne da kullum za mu kasa kunne, za mu zuba idanu. Kullum muna fata ya zama cewa kamar yadda muka gani yanzu fa sun shiga Timbuktu ɗin nan, ya zama cewa ana nunawa, ya zama cewa duniya ta sani, ya zama cewa ana cire wa mutane tsoro cewa mutanen nan fa da suke cewa suna da iko a gurare kaza, jami'an tsaron mu sun shiga, su ma sun samu ikon wannan guraren. Kamar yadda ya tabbata cewa a zahiri cewa jami'an tsaron Najeriya sun shiga Sambisa, sun kuma shiga Timbuktu Triangle. Saboda haka kullum muna musu fata a samu irin wannan ci gaban. Amma yau a zo a ce an kashe maka mutum 100, Malam Aminu, ba a fidda gawa 10 ba. Kamar yadda Muhammad Tole faɗa, na faɗa in baka manta ba, cewa harin da Amurka ta kawo, cewa an fidda rahotanni cewa 'yan ta'addan nan sun mutu. Bello Turji zai fito ya bidiyo, ya yi faɗe-faɗensa, ya yi wa ya nuna mutane cewa yana da iko, ko kuma cewa ba a ma isa a iso shi ba, kuma yana ma da wasu abubuwan da yake da gadara da su. Malam Aminu, yau idan aka je aka kashe jami'an wato ko sojojin Bello Turji, cewa akwai buƙatan cewa mutane su gansu a zube, Malam Aminu, cewa an kashe su. Ba yadda za a yi a ce ka kashe mutum 100, bom an ce ya sauka, mun ga burbuɗinsa a cikin ƙauyuka, an yi ƴan ƙauye sun yi bidiyo da sauransu. Akwai buƙatar cewa jami'an tsaron Najeriya da suka ce sun bi da sawu sun ga gurin da aka yi wa 'yan ta'adda barna, akwai buƙatar cewa Najeriya da duniya ta ga cewa, Malam Aminu, ɓarnan na ya fito. Idan ka bi ƙasashen duniya yanzu, abin da ake a Ukraine da sauransu, Donald Trump fa ba shi ba ne mai faɗa, yana da mai faɗa magana da yawunsa, da yawun Amurka, da yawun wato sojojin Amurka. Amma Malam Amin, duk abin da zai yi, wato wannan human manipulation ɗin, su shiga jirgi a kafe masa kyamara, ya ce zai yi kaza, zai kai hari ƙasa kaza. Ba shi kaɗai ba ne fa gwamnatin Amerika, shi shugabanci yake a tsari na Amerika, duk abin da za ka yi sai ka je majalisa an amince maka, amma yana haka saboda ya ƙara ba wa duniya tsoro, ya tura wani saƙo. To dole irin waɗannan abubuwan idan an yi nasara ɗin, akwai buƙata a zuba a faifai 'yan Najeriya su ga irin nasarar da ake sojojinmu suke yi, kuma a ci gaba da ƙara musu addu'o'i da ƙwarin gwiwa.
To Allah ya tabbatar da kuma ya ba da sa'a ɗin. To jama'a masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda ke zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙara sauran batun da ya rage mana. Wannan kuwa ya shafi irin nasara ne da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta samu wajen kame wata 'yar ƙasar Brazil, wato ɗauke da miyagun ƙwayoyi wanda ake kam darajar ta kai kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 3,000. Da haka ana ce ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ɗora inda muka tsaya. To tafiyar, bari mu duba ita wannan nasara da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi take faɗin cewa ta samu wajen kame wata 'yar ƙasan a asalin ƙasar Brazil ɗauke da 'yar shekaru 30 ma, ɗauke kuma da miyagun ƙwayoyi wanda aka darajarsa ya kai kuɗi naira miliyan 3,000, wato mai suna Inaret Benedix. Da haka me zaka ce a game da ita wannan nasara ta hukumar take ganin cewa ta samu? Wannan ba kusan
Faro na farko ba ne ba da ake kama kaman mutane ɗauke da miyagun ƙwayoyi a filin jiragen sama, amma abin mamaki har yanzu an kasa taka wani al'amari birki. Guraren da ake kama mutanen nan ya zama kamar a guri ne kullum kamawa ake. Me yasa?
Kasan wato shi duk abin da ya game yake babban matsalar mu har yau a Najeriya. Ɗaya daga cikin abin da za a haska, musamman da ya shafi abin da ke ta'allaƙe da matasa, whether gurɓatacciya ko mai kyau, babu data. Rashin data shi yasa ake hamdala da wadda aka kama. In kana mu'amala da NDLEA da suke hanyar daga nan Zuba, Gwagwalada, Kwali, Kuje zuwa har Lakwaja, suka gaya ma abubuwan da ake karɓa a hannun ƙwaya da miyagun da ake ƙoƙarin a shigar da shi a cikin ƙasa ma kenan.
A matsayin cin hanci kenan ko?
A kayan ai su drugs ɗin da aka kama ko Miyagun ƙwayoyin nan da aka kama ba shi ake kilasta ba da abin da ake faɗi.
ƙwayoyin miyagun ƙwayoyi.
Shi ne nake baka rahoton kowane sati. In ka ɗauki lokaci ƙila wuce su kake. Amma akwai wanda suka damu su san menene ake yi. Me ake yi in aka karɓi ƙwayoyin nan? Wa ake ba ƙwayoyin? Bari ake su wuce da shi su ba da abin da ya sawwaƙa? Amma ni na tabbata har ga Allah akwai ƙauyukan da har kwanakin baya da Buba Marwa ya zo ziyara ake ce masa ƙauye ne da bai kai ƙauye ba a cikin guduma. Amma a ƙauyen nan an iya fitar da Indian hemp da ya fi na biliyan 5.
A ƙauyen kawai.
To, in har za ka iya samun irin wayannan a karkara, a ƙauye, wannan ita la'alla yanayin kama ta da kuma yadda aka yi kuma da yake ba 'yar ƙasa ba. Shi ne abin da ake yi. In wannan ya faru a wani ƙasa, kafin ka ji labarin nan kashe ta za a yi. Amma da yake ƙasarmu muna da wargi, yanzun nan ka ji wannan labarin, nan da wata 1 ko wata 2 ka binciki yaya aka yi da ita. Me aka yi da ƙwayoyi? Su waɗannan su ne abin da ni kullum aka faɗi labari, nakan ɗauki abin da ya fi illa a kan labarin. Domin in ka ji daɗin labari, eh, jami'an tsaro an yi ƙoƙari, an bayyana. A nan Najeriya muke zaune, aka yi kuskuren saka ƙwaya a cikin wadda za ta tafi ibada. Ka san me wannan case ya ja? Sai da ya ja ƙasa biyu aka ringi kamar za a kai ruwa rana. Amma wannan harkar miyagun ƙwayoyi aba ce wadda in aka samu rana ɗaya aka ɗaura, a kira masu shugabantan wayannan, me ya wani irin lamari, wani irin rawa ake takawa na wayannan kwamitin. Don kwanakin baya in ma sa'a ce cikin hira na yadda za a tsayar da wannan koko za a magance wannan harkar ƙwayoyi. Muna Kano, a cikin waɗanda suka tara taron wanda suke organizing, ɗaya ya zo cikin ƙwayan yake. Ce ya za a yi ka ce wanda ya zo ya gabatar da koko ya yi abu, shi ma yana ciki. Sai aka zo aka ɗauka aka ce, to kai da ka zo daga NDLEA, ku ba mu architecture ɗinku, yaya kuke yi, wace tsari kuke yi na waɗannan, yaya kuke yin bin ƙwayoyi da yaya kuke ɗauka, akwai mayan ruwa, akwai na ƙwayoyi, akwai na hayaƙi. In ka ɗauka, ka ɗauki kowane lebura, ka ɗauki kowane level, zai baka mamaki Malam Aminu, ba abin da ya kai shi tsada, a kuma ana sayan sa. A ina ake saya? Har cikin biranen, cikin manya-manyan guraren da ake sa ma ba a sha, ana sha. Yadda ake da, yadda gizo ke saƙa koko yadda ake warware zare da abawa shine in aka kama wannan abun wani lokaci sake su ake. La'alla zargi ne, amma su tabbatar da cewa an kamo, an kawo me aka yi da shi.
To bari mu je ga shi Muhammad, kila ba ma kina da ƙarin wata shawara. Duk da cewa shi Buba Marwa ana ganin kamar an daɗe ba taɓa yin wani shugaba da yi ƙoƙari wurin yaƙi da wannan matsala ba ta ma'amala, wato fatauci da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyin nan. To amma kuma abin takaicin shine
Duk da irin nasarorin da ake samu, sai ga abin kamar ana yayyafawa matsalar ruwa. To ta ina ne kake gani ita wannan hukuma ta gaza wajen iya daƙile wannan matsala wato yadda ya kamata?
To, Malam Aminu, ka san na sha faɗi kuma zan jaddada yau. Buba Marwa mutum ne wadda ni na sani, na yi aiki da shi a tsohuwar jihar Borno, yana kantoman mulkin soja na can. Kuma da ya je Lagos an ga irin ƙoƙari da ya yi. Yanzu da Allah ya ba shi wannan mukamin, a karo na farko an ga irin ƙoƙari da ya yi, hoɓɓasa da ya yi da jami'ansa. Kuma ina kyautata zaton wannan ne ya burge shugaban ƙasa da waɗanda yake mu'amala da su, suka ce a'a, a ƙara ba shi dama a ga irin iya gudunsa da ƙoƙarin da zai yi. Wato abu ne wanda yake kaman yaƙin ya yi girma ainun, harkan ƙwayoyin nan da kayan maye yana neman ya dagula al'amuran ƙasa gaba ɗaya da duniya. Idan ka duba duk lokacin da jami'ansa suka yi nasara ko shi ya yi nasara a hukumance, suna nuna shaida. Ba kamar abokan aikinsu na soja ba da za a ce kullum an yi kaza ba a gani. Shi yana nuna shaida. To amma abin da nake son mutane su gane shi ne, akwai abubuwa da yawa da yake ƙunshe cikin wannan yaƙi da ƙwayoyi da kayan maye. Ka ga na farko, akwai waɗanda gagga ne wadda ake kiransu drug barons a turance a duniya. Suna da ring ɗinsu, waɗanda wasu ma daga cikinsu sun fi ƙasashen duniya kuɗi da kayan yaƙi. Na biyu, akwai waɗanda ‘yan aike ne, couriers ne. Kar ka yi mamaki wannan matan ma da aka kama dubunsu ce ta cika aka kama ta. Nigeria is a transit route. Ba mamaki kuma ita kanta dillaliyar kanta ce. Na uku, akwai waɗanda su kuma ba su da wani abin yi, sana'arsu kenan, ‘yan ƙasa ne, shi kenan shi suke yi, shi suke siya, su suke sayarwa, kuma da shi suke ci. Ba sa kuma nadaman ɓarna na waɗannan ƙwayoyi da kayan maye da yake mana a ƙasa. Ba sa nadaman shi. Wasu kuma cikin jahilci suke yin sa. Wasu kuma cikin maganan talauci, yau me za a ci, yau me za a sha, take sa su su shiga wannan harka. To amma sai mu duba mu gani irin ɓarnan da waɗannan ƙwayoyi da kayan maye ke yi ma ƙasa da al'umma da kuma tattalin arzikin ƙasa. Kusan duka yara matasa, matan aure, magidanta da suke wannan mu'amala da wannan abubuwa sun fita hayyacinsu. Ga su nan dai mutane ne cikin al'umma amma ba sa cikin hankalinsu. To ka ga gaba ɗaya an gurɓata, an lalata rayuwarsu. Sanadiyan lalacewar mutum ɗaya, biyu, uku cikin al'umma yana fa da naƙasu game da rayuwa da tattalin arzikin ƙasa. Domin me? Abin da ya kamata a ce sun yi aiki a kai, ba su, sun ba da gibi. Maimakon haka, hukumomi ne kuma na al'umma ke kula da kiwon lafiyansu. To ka ga an samu naƙasu ba kaɗan ba. Sannan wannan abun, waɗannan 'yan ta'adda da muke gani gaba ɗayansu, Malam Aminu, babu wanda yake wannan abun da suke yi cikin hankalinsu sai da kayan maye.
To ina ganin Ɗahiru zai iya gaya mana za a tantance 'yan siyasa daga cikin wannan al'amari. Dan dama ana ganin cewa muddin ana ganin shugabanni wasu zaɓaɓɓu ne a cikin gwamnati duk suna mu'amala da wayannan miyagun ƙwayoyi. Idan an ce kuma za a yaƙi abin wanda ke dole sun ba da haɗin kai. Ai ta yaya za a ce an samu haɗin kansu kuma wannan abu ya kai ga nasara? Sannan hatta su kansu al'umma da yawanci abin su ma yake shafa. Ana ganin kamar akwai ƙarancin irin goyon baya da suke baiwa dukkanin hukumomi wajen ganin an tona asirin masu wannan mu'amala da wannan abu ta yadda za a yaƙi wannan abu. Saboda haka ta yaya kake ganin cewa batun siyasan da take cikin lamarin za a cire ta domin a samu nasarar yaƙi da wannan lamari?
Aminu, na farko dai shi wannan abin nan yaƙi da miyagun ƙwayoyi da ake a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, wani abu ne kamar yadda ta'addanci ɗin nan in mun tashi zai mu ce kowa yana ciki, ya shafi kowa. So shi ma wannan abun, Malam Aminu, kowa yana ciki, ya shafi kowa. Me yasa na faɗa shi ne, Malam Aminu? Na farko dai, idan ka duba wannan abun, Muhammad Tola ya faɗa cewa idan ka duba ta'addancin da ake musamman a arewacin Najeriya, Malam Aminu, yana da nasaba. Kullum sai na faɗa a nan cewa da wannan waton shaye-shaye da matasan mu suke. 'Yan ta'addan na, Malam Aminu, na faɗa babu yadda za a yi mutumin da yake cikin hayyacinsa ya kwantar da ɗan adam ɗan uwansa ya dinga goga wuƙa sai kansa ya fita. Wallahi babu shi. Idan mutum da ake muna yara, idan mutum ya kisan kai, ana da yawa ba a yi kisan kai ba, idan aka yi anguwa sai a ce jini zai hau mutum, zai zo da kansa, ko ya je ya dinga wani abubuwa da dole za a nuna shi ne, ko shi da kansa ya zo ya ce ni ne kisa. Me yasa, Malam Aminu? Saboda lokacin babu ƙwayoyi, ba shaye-shaye. Yanzu mutum kafin ya kisan ya yi shaye-shaye, hankalinsa ya tafi, ko a jiki baya ma gane ya yi kisan, sai daga baya sai ta sake shi, sai dinga tunanin yayi ne ko bai yi ba. Malam Aminu, yau nake ganin wani ba'asi cewa yaran da suka yi kisa a Kano nan, ɗaya daga ciki prime suspect ɗin, wato Umar, a cikin ɗakinsa an ji an samu kwalaben kayan shaye-shaye. Malam Aminu, babu yadda za a yi bai sha ba su sha wani abu ba su ɗauki ƙananan yara su dinga buga musu kan keken ɗinki sanda kwakwalwarsu ta fito. Malam Aminu, wannan abu. Farida Waziri, tsohuwar shugaban waton EFCC, ta taɓa faɗa cewa 'yan siyasar mu ma masu neman mulki akwai buƙatan a dinga caje kwakwalwarsu, saboda su ma ana zarge-zarge cewa suna mu'amala da wannan. Abin da ya sa, Malam Aminu, biri yana kama da mutum. Cewa ya za a yi ne yanzu a ce maka, Malam Aminu, an kama mutum 77,792 a Najeriya kawai aka kama. Wannan hukuma da ta kai mutane kotu ta securing wato abin da ake ta samu nasara a kotu cewa an ɗaura wannan, an ɗaura wannan, an ɗaura wannan, cewa ta samu mutum 14,000, Malam Aminu, da 225 a Najeriya fa kawai. Akwai ƙididdiga da yake nuna cewa a kowane mutum bakwai na Najeriya mutum ɗaya yana tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ka gane wannan abin, Malam Aminu. Kuma wannan abin ka duba, Sardauna ya faɗa na ranar cewa, Malam Aminu, duk gurin da zaka ga cewa masu waton magance waɗannan abubuwa, za ka ga waton NDLEA, za ka cewa shingen da suke sawa hanyar da take zuwa arewa ne, ba wadda take zuwa kudu ba. Me yasa ake shigo da ƙwayoyin nan arewa, musamman jihar Kano? Malam Aminu, Muhammad Tola yanzu ya gama cewa dole mutane, waton al'umma, suna da rawar da za su taka. A Kano an samu wanda yake noma gonan wiwi, gurare da yawa ana sa. Ya za a yi, malam, a zo a yi shuka iri, a yi gona, mutum bai isa shi ɗaya ne ma gonan nan ba, wasu suna zuwa su yi noma da sauransu, don cewa babu wanda zai zo ya gaya hukuma cewa gashi ana noman nan. Malam Aminu, kullum musamman cewa a Sabon Gari cewa za a samu an shigo da wannan, an shigo da wannan. Wannan kame da aka yi, Malam Aminu, ba shi ba ne farau. An samu jirgin ruwa a Disamban nan da ta wuce ta 2025 cewa wasu mutane vessel, wato jirgin ruwa ya shigo da crew mutum 21, cewa sun shigo da miyagun ƙwayoyi, cocaine, daga Brazil. Ina za su kai? Kamar makamai ne. Kullum a ce ma an kama a airport Lagos, an kama Abuja, an yi waye. Kamar yadda TPL ya faɗa cewa kullum daga kamen baka ƙara jin wani abu. Kuma sai muka yi tsinci kanmu cewa yanzu shekaran jiya da ko satin da ya wuce hukumar ta kama wani mutum shekararsa 12 yana gudu. Lokacin da suka kai farmaki za su kama shi, ya kashe a Fatakwal ɗin, ya kashe jami'an hukumar mutum uku. Sai suka kama shi yanzu bai wuce kwana 3 ba. Shekara 12 ana neman sa. Malam Aminu, irin waɗannan ne mutanen fa kwanakin baya aka ce cewa an musu afuwa, an yafe musu. A Najeriya.
To Allah ya sauka.
A Najeriya kuma ka ce wai ana so a yi nasara, Malam Aminu? Saboda haka kamar maganar cewa kowa yana ciki, kowa yana ciki, in ba haka ba babu mutum. Yanzu kamar wannan hukuma ya kashe musu mutum uku, shekara 12 suna neman sa, a ji a ajiye shi, wani ɗan siyasa yana zaune ya je ce ya sa hannu a sake shi, Malam Aminu, an masa afuwa. Ina ga mutanen da ya kashe? Ina iyalan mutanen da ya kashe? Su kansu 'yan hukumar cewa, Malam Aminu, wannan abun zai ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da kama? Ku kama a sake, ku kama a kashe a sake, ku kama ku kai kotu, kotu ta ɗaure, a sake sakewa. Malam Aminu, wani wanda in ka kama shi aka sake shi ba, wallahi ka sani cewa sai ya dawo ya ɗauki fansa.
To Allah ya sauka.
Da ja masu kallon muna ganin anan zamu dasa aya a cikin shirin na Wutar Dajin saboda hali irin na lokaci. A madadin shi Ɗahiru Hassan Kera wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Muhammad Suleiman Tola wanda shi ma ya kasance tare da mu a cikin shirin na yau, nan kusa da ni kuma sai TPL Abubakar Sadiq Ahmad wanda shi ma ya bada tahi gagarumar gudunmawa a cikin shirin na Wutar Dajin na wannan rana. Da aka an nikta da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shiri da kuma sauran shirye da muke gudanarwa a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki. Da aka nake cewa mu jima da yawa.
See who will win the heart.